Alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'da. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yan wannan gida na Ashabul Kahfi wa Rabi, da fatan kowa ya wuni lafiya. Kuma malama na cikin wanga gida duka, ina muku barka da yamma, da fatan kowa ya wuni lafiya. Kuma na ji daɗi sosai sosai na ganin maluma suna ta hayawa, ana kuma sada zumunci. To Allah ya taimake mu, Allah ya sada mu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. To tsiran Allah da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wanda Allah ya ɗaukaka ambatansa fiye da ambatan kowa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya ɗaukaka ambatansa, ko da makiya ba sa so, to Allah dai ya riga ya faɗa cewa shi ne ya ɗaukaka ambatansa, inda yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa rafa'ana laka zikrak, ma'ana mu ne muka ɗaukaka ambatanka. Nan zaka ji ana kiran sallah, can zaka ji ana iqama, can wani yana salati ga Annabi can. To ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ɗaukaka, kuma sunan shi tare da sunan shi, ma'ana sunan Allah tare da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda ɗaukakan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya Allah ya haɗa sunan shi tare da nashi. Saboda haka kamar in ka zo karɓar musulunci, bai yiwa ne ka ce ka ambaci Allah kaɗai, ma'ana ka yi la ilaha illallah kaɗai. Dole sai ka ce an kace ashhadu an la ilaha illallah, ka ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Saboda haka shine Allah ce wa rafa'na laka zikraka, mun ɗaukaka ambatanka. Adi'ullaha wa adi'ur rasul. Ga sunan dai kata kata cikin Alqur'ani mai girma, ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama, ambatan shi ya riga ya gabata. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ambatan shi. Saboda haka cikin suratul Yunus aya ta 58, Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Saboda haka ka faɗa ba kaidi, ɗan uwa ko ƴar uwa, Allah ne ya ce ka faɗa tare da rahamar Allah da ya baka, shine wa shine musulunci. Farara ta Allah da ya baka musulunci da kuma rahamar shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ka fito ka nuna farin cikinka. To musamman ina ma ga wannan wata, babban wata mai albarka, wanda a cikin shi aka samu babbar halitta wanda ba a yi irinta ba kuma ba za a yi ba, ba a tafa ba a yi wani cikin wani wata wanda ya fi wannan watan alkhairi fiye da wannan wata ɗin. To saboda haka muke farin ciki da shi samun wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Samun shi shine yafi alkhairi da dukkanin dukiyoyin da mutum zai tara. Saboda haka in kana so ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahama, kuma cikin suratul Anbiya za aya ta 107 Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Kaga Qur'ani shi yakan fassara Alqur'ani. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Saboda haka idan ka ji ana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka kasance cikin masu farin ciki da annushuwa. Da ka ji baka jin daɗi ana ambatan Annabi, musamman cikin wannan wata, to ka tuhumi kanka. Kamar yadda wani malami na wata furka yake cewa lokacin da ake rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ko a faɗi wasu kalmomi dai suna Allah da na Annabi, to sai yake cewa wai a goge duk wani rankuwan ko wani sambol ake cewa ko wani wurin staff ana rubuta suna Allah da na Annabi. Sai yake umarnin wai a goge, cewar waɗanda za su zo gaba za su kasa bambance wanne ne suna Allah, wanne ne suna Annabi.
To kaga wannan alamu ne na kiyayya ga manzanmu, manzan rahama. Saboda haka in dai za a goge wannan na kan hanya, na ramfuwan, na bakin kuras-kuras, to saboda haka sai dai zo cikin Alkur'ani dukka ya goge a Allah wa diwar rasulu, ga sunan dai kala-kala wanda Allah ya haɗa sunan shi da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuma ba haka wato dole ya bar na kan hanya ɗin. Saboda haka ‘yan uwa, alhamdulillah, ‘yan uwa, wannan labarai da muke baku na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko tarihi ko in ce kissa, to Allah madaukakin sarki ya yi haka a cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka halak ne cewar a taru a yabi manzon Allah, halak ne a taru a faɗi rayuwar manzon Allah, halak ne a taru a faɗi manaƙib, darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukaki sarki da kansa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, nahanu naqussu alayka ahsanal Qasas, ya ce mu ne muke laburta maka mafi kyawun labari, kissosi, bima auhayna ilayka, da abin da muke maka wahayi, hadal Qur'an, da wannan Alqur'ani din. Wa in kunta min qablihi, kai ka kasance kafin wannan Alqur'ani, la min al-ghafilina, baka san wannan tarihin ba. Saboda haka lokacin kayan ayi maka wahayi baka san labarurrukan ababen da ya faru a cikin duniyar nan ba. To saboda haka Allah madaukakin sarki yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin ababen da suka faru kafin zawwar shi nan, ma'ana doron ƙasa. To Allah madaukakin sarki sai yake ba shi wannan labarurruka ɗin. Saboda haka ƴan uwa, kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani annabin da zai zo bai san da shi ba, bai wa ƴan uwan shi bisara ba cewar akwai wani annabin da zai zo shine cikamakin annabawa gaba ɗaya. Kamar yadda za ka samu cikin suratul Safi, inda Annabi Isa yake ba bani Isra'ila labari, inda Allah yake cewa, aya ta 6 ce ni, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Kaga wannan abu ne mabayyani yan uwa, lokacin da Annabi Isa cikin mala'u na bani Isra'ila yake cewa ni manzo ne fa wanda nake gaskata abin da yake gaba da ni, ma'ana a Taura, kuma nake ba ku albishara, ma'ana nake ba ku albishir ga kuma wanda zai zo a bayana, wanda ake ce mishi Ahmad. Lokacin da zai zo, in ya bayyana ga mutanen shi za su ce wannan ɗan sihiri ne, ma'ana mai yin daba-daba ne. To saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya tara mala'u na bani Isra'il, yana ba su labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo, shi sunan shi Ahmad, kuma shine cikamakin annabawa gaba ɗaya. Annabi Isa yake cewa shi katimul anbiya bani Isra'ila ne, shi ma'ana Annabi Isa cikamakon annabawa ne na bani Isra'ila, daga shi an ƙare Isra'ila, ma'ana Yahudu na Isra'ila, yan bani Isra'ila, daga shi ba su da wani annabi. Annabi Muhammadu kuma shine katimul anbiya gaba ɗayan su da mursalina, da ma'ana duk wanda za a aiko shi dai an cika daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Isa cikin taron mala'u yake ba da labari. Yanzu wani zai zo, yan uwa, a wannan lokaci ya ce ma wai kar ku zauna ka ba mutane labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hankali zai ɗauka za ka yadda? To saboda haka duk wanda ka ga yana ƙin maulidi, yana yaƙar maulidi, to ka tuhumi imanin shi. In ba ka yi, to halatta ka bar wanda suke yi su yi, kai ka je ba ka yi, ka shafa kanka lafiya. Tunda ba wani aya da za ka ka cewa Allah ya hana ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani hadisi ko da ifi da za ka ka cewar an hana. Bal ma mun samu hadisai turum wanda suke ba da labarin annabawa na gaba, wanda suke ba da labarin shi annabi kanshi. Saboda haka kuma bai hana ba, kuma ya taddo ana yi kuma bai hana ba, ana farin ciki da samuwar shi bai hana ba, bal ma ya tabbatar, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saboda haka ƴan uwa, Ina kiran ku da babbar murya, kar wani sunna Ahlus sunna ya ruɗe ka cewar ka bar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani tarihin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ba a wurin maulidi ba da wuya ka ji shi. Kai kana zuwa makaranta ana koya maka qawaidi, arabi, ismawi, haka littattafai na fiqh, na ibadat. To saboda haka yaushe za ka kai wancan wuri inda ake yin babe na maulidi haka sani? Amma idan aka zo aka taru wurin maulidi, to za a kawo maka wani wurin da haka mutu a karatu ba ka kai ba. Amma da izinin Allah za a kawo maka shi cikin sauƙi, kuma ka san Annabi, ka san girman Annabi, ka san wane ne shi. Wannan shine hikimar yin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, akwai wani hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ya zo da shi cikin Sunan Tirmidhi, Tirmidhi ya zo da shi cikin Sunan nashi, hadisi na 3976. Abdullahi dan Abbas yake cewa muna zaune tare da mutane min ashabir Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Kala ya ce fakaraja hatta iza dana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito har sai da ya kusanto zuwa gare su. Sami'a, kuma ya ji zancen su, ma'ana suna zaune suna hira tsakanin su wannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yatazakkaruna, idan suka ambato, fa sami'u al ahadith fa qala ba'dhum, ma'ana ya ji zancen su, wasu daga cikin shashin wannan sahabbai suna cewa ajaban, abun mamaki, inna Allah azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya takazo min khalqihi kalilan, ma'ana Allah ya riƙa a bada'i daga cikin ma'ana halittar shi, atakazu Ibrahim kalila, ma'ana ya riƙa Annabi Ibrahim ma'ana badaɗin shi. Wa qala akhar, sai wasu kuma, wani shi kuma sai ya ce shi ma za bi ajab, menene yake bashi mamaki, yahi ma bashi mamaki shine min kalamin Musa, abin da yahi ba da ma mamaki ga zancen Annabi Musa, kallamahu ta kalima, ma'ana yayi zance da Allah zance, shi wannan kawai yake gani shi ya fi kusa da Allah. Shi wancan yana ga Annabi Ibrahim, shi wannan yana ga Annabi Musa, wannan zance da yayi da Allah zance. Wa qala akar, sai kuma wani ya ce haba, ga abin da yayi abin mamaki, ka dubi Isa, kalmatuhu Allah, ma'ana kalmar Allah ce, wa ruhu, kuma shine ruhin shi, ma'ana shi yana ga wanga shine yafi abin mamaki. Wa qala akhar, sai waɗayan daga kuma daga ciki na daban ya ce Adam safahu Allah fa kharaja alaihim fa sallama, sai shi yake nuna shi kuma Annabi Adam. Saboda haka kaga wani ya ga Annabi Ibrahim shine Khalilullah, Annabi Musa ya zance da Allah, Annabi Isa shi kuma kalmar Allah ce kuma ruhi ne daga gare shi. Wani kuma yana ga wanda Allah ya zaɓe shi shine Annabi Adam alaihi salam. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su yana jin su, sai ya ce musu qad sami'tu, haqiqa na ji kalamku, zancen ku, na ji duka ababen da kuke faɗa da ababen da yake ba ku mamaki. Kai ka wannan sun ce ina Ibrahim Khalilullah, ya ce eh, wa huwa kazalika, wannan haka ne. Wa Musa, Annabi Musa, na ji ma'ana na ji yayi ya gana da Allah, huwa kazalika, wannan haka ne. Wa Isa ruhullahi wa kalmatuhu, Isa ruhi ne na Allah kuma kalmar Allah ce, huwa kazalika. Wa Adam istafahu Allah, Annabi Adam Allah ya zaɓe shi, wa huwa kazalika, wannan ma haka ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ala, ku saurara gaba ɗaya duk wannan zantattukan da kuke yi ba. To ne shugaban halitta ya ce to wa ana habibullah, ya ce to ni habibi ne na Allah, masoyin Allah ne, wala fakaran, ba alfahari nake muku ba. Wa ana hamilul luwa'il hamd, ni ne mai ɗauke da tuta ta luwa'il hamd yawmal qiyamati, ranan gobe kiyama, wala fakaran, wai ba alfahari ne nake muku ba. Wa ana awwalul shafi, ni ne farkon wanda zai yi ceto. Wa awwalul mushaffi, ni ne farkon ceto yawmal qiyamati, ranan alkiyama, wala fakaran, ba alfahari nake muku ba. Wa ana awwalu man yaharraka tilqul jannata fa yaftahu Allahu li fa yadkhuluni, ma'ana shine farkon wanda zai shiga aljanna. Haba yan uwa, ku saurari wannan tarihin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ne yake faɗa, ni ne farkon wanda zai shiga aljanna ya kewaya tare da faqara, ma'ana talakawa na mu'minai. Wala fakaran, ya ce ba alfahari nake ba. Wa ana akramul awwalina wal akhirin, ni ne mafificin ma'ana na farko da na ƙarshe, wala fakaran, ba alfahari nake muku ba.
Saboda haka ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yabi kanshi, ya kuma ya nuna ba alfahari yake ba. To kuma ina ma ga mu? Haba ‘yan uwa, ina hankalin mutane yake? Annabi sallallahu alaihi ya tardo ana kissosin wasu mutane bayan Allah yana ba shi kissosi na annabawa na gaba da shi wanda suka wuce. Ya tardo sahabban shi a zaune suna yi, kuma ya saurare su duka ya ji, daga ciki ba wanda ya kana shi. To shine sai yake gaya musu, to ni ba ni ne habibullah, ba alfahari ya kama zanawa. Ƴan uwa, Allah ka haɗa mu da masoyin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, Allah ka gwada mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko a mafarki ko a farke. Shine wani mawaki na Hausa yake cewa Muhammad babu ya kai a duniya, Muhammad babu ya kai a lahira. Muhammad babu ya kai a duniya, Muhammad babu ya kai a lahira. Yace ko a mafarki ko a farke Allah sa'in ga Annabi. Muhammad babu ya kai a duniya, Muhammad babu ya kai a lahira. Dan suwai ba jikon ku a uwa. Ya Allah, Allah ka haɗa mu da masoyinmu. Duk wanda ya rasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallahi yayi asara. Duk wanda zai ji ana ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam baya farin ciki, baya jin daɗi, yayi asara. To Allah ka raba mu da asara, Allah ka raba mu da tabewa, Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah yan uwa, muna kawo manaqib na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu ƙare ba. Akwai hadisi na Abbas bin Abdul Muttalib. Wannan hadisi ne na mahaifin Abdullahi bin Abbas. Kala yake cewa qultu, sai na zo na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Quraishan jallasu fatazakkaru ahsabuhum bainahum faj'alu masalaka kamasalin nakalati fi khabati min al-arabi. Faqala, ma'ana Abbas ya zo sai ya tardo Qurayshawa, salafawa kenan ko? Wannan su ne ɓangaren salafawa ɗin. Har iya yanzu akwai irin wannan kwatance a bakin wasu salafawa miyagu. Saboda haka Allah ka kare mu da shiga irin wannan salafawa ɗin wanda suke zama suna cin naman a mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna zaune, Abdullahi da Abbas sai ya ji suna cewa misalin Annabi shine kaman dabino ne da ya fito a juji, ma'ana ya fito ya tsira cikin juji, zai yi ‘ya'ya a sama masu kyau, amma asalin shi dai daga cikin juji ya fito cikin ƙazanta. Ba haka suka ce ba, hatta suwaye suwaye sun ruwaito cewa mahaifa Annabi mushrikai, mahaifan shi kaza kaza ‘yan wuta ne wa iyaz billah a bakin su. To kaga shine suka kwatanta shi kenan ga asalinsa, shi ɗin mai kyau ne amma asalinsa gaske ne. Subhanallah, Allah ka mana tsari da irin wannan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji haka sai ya tashi, sai ya hau munbari, sai ya hau munbari ya tsaya, aka tattaro mishi dukkanin Quraysh din, dukkanin sahaba aka tattaro, da masu faɗin wannan da wanda ba sa faɗi, saboda ba su san darajar shi ba ne masu faɗin wannan, ba su san ba wane ne shi. To zai gaya musu shi wane ne kuma su wane ne mahaifansu, mahaifan shi. Saboda haka daga gidan tsarki ya fito, tsarkaka, ba daga najasa ba, daga mushrikai ba kamar yadda suke rayawa. Da ya tara su aka ya hau munbari, faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, man ana, wane ne ni? Kalu, suka ce anta rasulullah, kai ma'aikin Allah ne alaihi wasallam, idan Allah da aminci ya tabbata a gare ka. Kala ya ce musu ana Muhammad, ya ce ni ne Annabi Muhammad, ma'ana ni ne Annabi Muhammad bin Abdul Muttalib bin Abdullah, afwan, ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, ni ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Kowa ya san wane ne Abdullahi, saboda haka yake bugon gaba da shi, shine ɗansa, saboda an san shi duk wata wautar jahiliya ba ta shaye shi ba, bai taɓa wa gumki sujada ba, bai taɓa shirka ba, bai taɓa duk wasu ababe na wautar jahiliya da ake bai taɓa yi ba. To saboda haka yake cewa shine ɗan Abdul Muttalib bin Abdul, shine ɗan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Yace inna Allah, lalle shi wa Allah kalaka da kalaka.
Ya halicci dukkanin halittun shi, faja'alani fi khairihim, sai ya sa ni daga cikin fiyayyen halittar shi. Saboda haka duk wanda ya ce wa mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama mushriki ne, to ubansa ne mushriki. Saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana wanke kanshi ɗan uwa, ya ce an sa ni daga cikin fiyayyen halitta, summa ja'alahu, sannan aka san sannan aka san dan summa yake cewa ja'alahum firqataini fa ja'alani fi khairihim. Duk lokacin da jama'a ta rabu gida biyu, wannan ɓangaren mutanen kirki ne, wannan ɓangaren mutanen banza ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a sami fiyayyen halitta din ta kirki din. Saboda haka duk lalacewar duniya akwai wata furka, akwai wasu mutane da za a samu su suna bautar Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake. Duk duniyan nan duk lokacin da ta kai da kafirci da wane ne da lalata da fasikanci, to akwai mutanen kirki wanda suke bautar Allah sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa su. Saboda haka Allah ya adana shi, ya ce sai a sa ni mafificin furka din, summa ja'alhum qaba'ila, sannan Allah ya zaɓi cikin ƙaba'ilu ƙaba'ilu, Allah sai ya sanya ni cikin ƙabilar da tafi kowace kyawu, sun maja'alhum biyutan, sannan ya sa ni gida, faja'alni, sai ya sanya ni gida fi kairihim, ma'ana gidan da ya fi kowane gida halitta. Sannan wa kayyar, ma'ana ya zaɓa mini nafsan rai, shine mahaifan nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah madaukakin sarki ya zaɓa mishi mahaifa, kuma ya zaɓa mishi ƙabila, ya zaɓa mishi gida tsarka.